Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. A kullum kamar yadda muke ce muku za mu kawo muku sababbin abubuwa. Yau ma mun zo muku da wasu sababbin abubuwa wanda za mu nuna muku website guda biyar waɗanda suke da abin mamaki. Wannan website ɗin guda biyar da suke da abin mamaki, za ku ga za a yi amfani da su wajen sauwaƙa wasu lamura, ko kuma ma mutane da yawa ba su taɓa tunanin da akwai irin wa'annan kalar website ɗin ba. Saboda idan muka kawo sabon abu, muna nufin sabo muke nufi, wanda watakila da yawa ma ba su san da wannan abubuwan ba. Saboda kuma idan ka yi amfani da wannan website ɗin, za ka ga kan cewa za ka yi ta mamaki, ka ce, "Ah, wai dama da akwai irin wannan website ɗin masu yin wannan abun." Za ka ga kan cewa za su kawo maka sauƙi a lamuranka. To amma kafin mu nuna muku wannan website ɗin guda biyar, da Allah ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Kuma shi wannan subscribe da kuka ji muna cewa ku yi mana shi, da Allah ba komai ba ne, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ne mu ji muna so mu yi muku sabon bidiyo. Mu shiga cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wani website wanda duk wanda yake amfani da intanet wannan website guda biyar za su burge shi. To website na farko shine yanzu bari mu shiga cikin YouTube ku gani. Yanzu akwai lokaci da dama da zaka gani kaga bidiyo a YouTube, kamar bari ya buɗe ku gani. Kaga bidiyo a YouTube, yanzu a ce kamar wannan bidiyon, a ce wannan bidiyon kun ga minti 10 ne a YouTube, sai ya kasance kai iyaka minti 2 ne ya burge ka a bidiyon, sauran minti 8 in bai burge ka ba. To kana so kawai ka tura wa wani kan cewa iya ɗan ƙaramin gurin da kake so ya burge ka kawai shi kake so a cikin kai downloading a YouTube ɗin. Misali wannan, kamar yadda na faɗa, wannan bidiyon minti 10 ne, sai ya kasance minti 10 nan ba shi nake so gaba ɗaya ba, ɗan kaɗan daga cikin minti 10 nan nake so. To ya za a yi na samu wannan ɗan kaɗan ɗin? Watakila a cikin minti 10 daga kan minti 2 zuwa minti 3 nan bidiyon ya fi burge ni. To ya za a yi ne downloading iyaka daga kan minti 2 zuwa minti 3 na wannan bidiyon? Sai ka zo sai ka danna haka, kaga haka, kana danna haka sai ka danna share, kana danna share sai ka danna copy link haka kamar yadda kuke gani. To website na farko shine, sai mu shiga cikin nan website na farko, sai mu zo sai mu rubuta, kun gani, YouTube, sai ka sa dash ɗin nan haka, hyphen, sai ka sa cutter, cutter.org haka haka, sai ka danna searching. Kana danna searching, kun gani zai fito maka haka. To link ɗin nan da ka kwafo, sai ka zo nan gurin sai ka yi paste, sai ka saka link ɗin nan da ka kwafo kawai, sai ka zo sai ka sa start cutter, start cutter, sai ka danna akai. Kaga muna dannawa mai bidiyo zai fara budewa, ga bidiyon nan. To amma mai minti 10 ne bidiyon, mu kuma minti 2 ne ya burge mu na bidiyon. Bari in dakatar da bidiyon. To yanzu idan kuka duba kun gani, sai ka zo me in kana so ka samu, misali tunda minti 10 ne bidiyon nan gashi nan, sai ya kasance daga kan minti 2 zuwa minti 3 kawai ni nake so a bidiyon, ba duka bidiyon ba. Sai ka zo nan gurin misali haka, sai ka ja shi haka, kun ga haka, sai ka ce daga kan minti 2 gashi nan, kuna gani daga nan yana caccanja lokutan, daga kan minti 2, kun ga haka, sai ka ce zuwa minti 3 kake so, kun ga haka, sai ka zo sai ka kawo shi haka, misali gashi minti 3, ko kuma bari in kai shi minti 4. To zai zama na kawai bidiyon nan zai fara haka daga kan nan haka, abin da ya kawo nan iyaka nan kawai muke so. Kun gani daga nan ya fara ya kare daga nan. To tsawon zai zama na bai fi daga nan haka zuwa nan kawai nake so a bidiyon ba. To zai yanke min duk sauran guraren kawai inda na matso da shi daga nan haka ina fara, zai fara min daga nan, bidiyon zai yanke min daga nan farko, sannan kuma ƙarshen bidiyon zai tsaya daga nan kawai. Sai ka zo nan sai ka danna cut video. Kana danna cut video zai yanke ma bidiyon daga inda kake so zuwa inda kake so ya tsaya. Misali kaga kuma zai rage maka shan data, kila gaba ɗaya bidiyon baka buƙatar sa, ɗan kaɗan daga cikin bidiyon kake buƙata. Wannan abin yana yi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, network ɗina ne ba shi da ƙarfi sosai. Yawa, to kun gani gashi nan ya fara yanke mana shi, kun ga yana yin haka. To wannan yana ba da dama ta ka ɗauki bidiyo iyaka inda ya burge ka a ciki, ba sai duka ba. Kamar bidiyo na abin dariya, kamar yanzu wannan tashar da na buɗe ta ɗan auta, yana saka abubuwan dariya. To sai ya kasance ɗan ƙaramin abu nake so, ba duka bidiyon ba. Kun ga kawai sai in danna me download video. Ina danna download video sai in jira, ina jira. Kun gani ga bidiyo nan ya fara downloading, kun gan shi gashi nan ya fara downloading. Ina duba cikin kan wayata, ina duba kan wayata haka, in ya gama downloading zan gan shi a ciki. Yauwa, kun ga bidiyon nan gashi nan ya sauko.
Bidiyon daga ɗan ƙaramin lokaci zuwa ɗan ƙaramin lokaci ya yi mun. Kun gani, ba duka bidiyon ya kamo mun ba. Bari ku gani, za ku ga me nake nufi. Kun gani? Kun gani, ɗan ƙaramin lokaci gashi nan, ba wani lokuta da yawa bane. To wannan shine website na farko. Website na biyu kuma, yanzu bari mu je website na biyu kamar yadda muke nuna muku. Website na biyu, wani lokutan kana da hotuna akan wayarka, sai kake so zaka cire wa hoton nan background. Baka so duka hoton da ka gani zaka iya cire masa background ta cikin wannan website din a ƙanƙanin lokaci. Yanzu misali bari mu shiga cikin wannan website din, kawai sai mu zo sai mu rubuta, kun ga haka, remove, kun ga haka, .bg. BG abin da ake nufi background. Duk wanda ya irin HTML web development ya san da kan cewa BG ana nufin background. Sai ka danna enter haka. To muna so za mu cire hoto, kowane hoto background. Yanzu bari mu je cikin wayar mu sai in nuna muku wani hoton, mu ce shi muke so mu cire wa background. Yanzu misali bari in nemo hoto. Yauwa, yanzu misali wannan hoton kun gan shi gashi nan, amma me muna so za mu cire masa background. Kun ga da wasu abubuwa a bayan hoton, to muke so mu ciccire komai, iyaka hotonsa ne kawai zai fito, babu wannan abin da yake bayan na kalolin. Sai mu koma haka, muna koma haka sai mu koma cikin website din, mun rubuta remove.bg, sai mu zo mu danna upload picture image kenan. Kun ga muna haka sai mu yo ƙasa, muna yi wa ƙasa, bari ku gani. Yauwa, ga hoton nan kun gan shi a nan gurin, kawai sai mu danna haka. Muna danna haka sai mu danna done. Muna danna done, to yanzu sai mu jira mu ga hoton me zai yi. Yanzu kun gani gashi nan ya cire mana bayan hoton. Wannan website na biyu kenan. Kun gani ya cire mana, sai mu danna download haka. Muna danna download, wannan website din zai hau kan wayar mu, yana downloading. So sai mu koma kan wayar mu, shi ma za mu gani. Bari ku ga me nake nufi. Sai mu koma kai nan cikin hotunan mu ne. Kun ga haka, in muka danna a kai, kun ga haka, kun ga ya cire mana background din hoton, babu komai a bayan hoton. Wannan shine website na biyu kenan. Website na uku kuma, wannan website din zai baka dama wajen kiran waya kyauta na minti 1. Shine me? Wannan website din sai mu danna a kai, sai mu zo mu rubuta sunan website din, sai mu rubuta Globe. Kun gani, globephone.com. Kun ga haka, kamar mutanen da suke ƙasashen waje suna so za su kira yan uwansu, amma dai kullum minti 1 za su baka kyauta. Sai ka danna a kai. Kana danna a kai, kun ga haka zai fito maka haka. Yana fito maka haka, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta call, sai ka danna a kai. Kana danna akan call ɗin, wannan talla ne ya fito, sai mu kulle nan haka, sai mu jira. Muna jira zai buɗe mana. Yawwa, kun ga haka, sai ka zaɓi ƙasar da zaka kira, misali Najeriya ko wani gari dai haka. Ni misali Najeriya nake. Kun ga haka, misali zan kira mutum daga Najeriya zuwa Najeriya. Ƙasar da zaka kira ita zaka zaɓi lambar sunan garin anan. Yanzu misali Najeriya zan kira. Ina Najeriya ne ma? To ban ma ga Najeriya ba. Misali ko wani garin da ya misali gashi nan, misali ko wannan na danna akai, sai kake so zaka kira ƙasar, sai ka rubuta anan misali +234, sai sorry, +220 haka, sai ka rubuta lambar da zaka rubuta, ka rubuta lambar da zaka rubuta. Daga nan gurin sai ka zo sai ka danna "I'm not a robot". Kana danna "I'm not a robot" haka, sai kawai sai ka zo sai ka danna call. Kana danna call, zai kira ma wannan lambar, ka samu minti 1 kyauta ba tare da ko sisi ba kuma. To sai website na huɗu. Website na huɗu kuma, wani lokacin muna neman application a wayar Android. Zaka ga application mun duba Play Store ba mu gan shi ba, mun duba can ba mu gan shi ba, ko kuma mun duba mun gama application din na kuɗi ne. To ina website din zai babu dama duk inda application yake, in dai muka neme shi a ciki, in muka gan shi kawai na kyauta ne. Idan muka nemi application a Play Store aka ce mana sai mun biya kuɗi, kawai sai mu zo nan. Ko kuma idan na ce muku application ga link ɗin sanasa, aka ce ma a'a, babu application ɗin a ƙasar ka, is not available a ƙasar ka, babu shi. To sai ka zo ka shiga wannan website ɗin, zai baka dama ka ɗauko shi. Sai ka zo nan haka, sai ka rubuta APK, kun gani, apkpure.com. Kana dannawa haka, sai ka zo duk kala application ɗin da kake nema, wannan website ɗin zai baka shi a matsayin kyauta. Yanzu sai ka zo nan ga gurin searching ɗin application wajen nema. Idan na ce ma nemo application a Play Store ba gan shi ba, ko kuma an ce ma wannan application ɗin na kuɗi ne, sai ka zo nan gurin nema. Misali sai idan na danna, sai in rubuta sunan application, misali WhatsApp. Kun ga WhatsApp misali, sai na danna haka. To duk application ɗin da ya fito a wannan website ɗin na kyauta ne. Zaka ga WhatsApp ma kala kala, ba ma WhatsApp guda ɗaya ba, ko su WhatsApp GB ne, ko su WhatsApp waye, Su status saver ne, duk abin da ka sani dai a nan website ɗin za ka sami wannan abun. To yanzu sai website na biyar. Yanzu bari ina zuwa website na biyar. Website na biyar. Website na biyar shi kuma zai ba mu dama mu san kan cewa zai nuna mana kai, sorry, zai nuna mana duk wani labarai na wayoyi a faɗin duniya. Shin waya kaza an yi sabuwa, waya kaza ta yi kaza, waya kaza ta samu matsala kaza. To idan ka shiga wannan website ɗin zaka san komai bayanai akan wayoyi da yake faruwa, sababbi na yanzu da tsofaffi, duk wani dai labari da ya danganci waya duk zaka ji shi a cikin wannan website ɗin. Menene wannan website ɗin? Sai ka zo nan gurin sai ka rubuta Phone Arena, Phone Arena, sorry, arena.com. Ka gana danna phonearena.com, sai ka danna haka. Kana dannawa kana shiga cikin wannan website ɗin, duk wani abu da ya danganci waya, labaran waya za su dinka gaya maka, za ka dinka gani kullum. Abu ne awa ɗaya da ya wuce, awa 2 akan waya, duk za ka ta ganin su. To yanzu bari ya buɗe mana sai ku ga me za a yi a cikin wani me wannan website ɗin yake yi. Yanzu gashi nan zai buɗe, network ɗina ne yake ɗan yin slow. To yanzu kun gani gashi nan, kun ga irin bayanan, kun ga irin labaran yanzu awa ɗaya da suka wuce, ga su nan duk za ku karanta labarai gashi nan duk kala kala, duk za ku ga komai daidai danganci waya ana ta yi, ana ba da labari da dai sauransu, duk wanda ya danganci kan wayoyi. Kun gani duk za ku karanta, duk idan kuka duba ka karanta duk za ku gani me ya faru. Gashi nan misali Apple announces November 10th one more thing event. Gashi nan dai kala kala abubuwa, duk abin da ya danganci kan waya da dai sauransu duk za ka gani a cikin wannan labarin, da ci gaba da aka samu a waya, a ce ma waya za ta yi kaza, za ta yi kaza, duk a cikin wannan website din za ka gani.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.